Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Akwai wani hoto na Ado Gwanja wanda za ku ga yana yawo a shafin sada zumunta na Facebook, Instagram da Twitter. Wannan hoto na Ado Gwanja ya jawo cece kuce a idon jama'a, wanda duk da an san cewa hoton da ɗa namiji zai fito yayi ba ɗaya yake da hoton da 'ya mace za ta yi ba. Wasu daga ciki wanda suke ganin wannan hoton ba laifi bane shine wanda suka nuna cewa Ado Gwanja ai ɗa namiji ne wanda zai iya fitowa yayi hoto ba riga, don haka ba wani abu bane. To sai dai inda point ɗin mutane yake tafiya shine ba daga iya dalilin da bai sa riga bane ba. Bayan ba riga a jikinsa, in za ku kula za ku ga ya ɗan zame wandonsa, wanda style ɗin yayi kama da wani makamancin style wanda kafirai suke kira da ass down. Duk da an canfa wannan style da Ado Gwanja yayi, shahararren malamin nan Dr. Asalafi shi ma ya fito ya tofa albarkacinsa akan wannan hoto, inda yana aibata wannan hoto ne wannan alama ce ta nuna rashin tarbiyya da rashin mutunci. Ya ƙara da cewa 'yan Kannywood suna nuna cewa wai su suna faɗakarwa ne, bayan ba faɗakarwa suke ba, wannan lalata tarbiyyar mutane suke kawai. Wannan malami dai Dr. Asalafi ya zama yana ɗaya daga cikin wayanda suke taka 'yan Kannywood burki a wannan ƙarni. Mun gode da sauraron wannan shiri. Menene ra'ayinku akan wannan hoto da Ado Gwanja ya saki? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Sannan idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗaura bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka like ɗin wannan bidiyon. Mun gode.